Abin da kaga Allah Ubangiji ya baka, to ya jarabe ka ne. Da talauci da wadata duk jaraba ne, da lafiya da ciwo duk jarabawa ne. Duk abin da ka gani a duniyan nan, to jarabta ne. Wani abin da ya zo maka a zahiri mai daɗi, wani abin da ya zo maka a zahiri mara daɗi, amma duka jarabta ne. Wa nabluwakum bisharri wal khairi fitna, za mu jarrabe ku da alkhairi da sharri da alkhairi duka saboda mu ga suwaye ku. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kun zaci za a bar ku kawai? To duk rayuwa jarabawa ne. Lafiyan da aka baka ma jarabawa ne, kuɗin da aka baka jarabawa ne, talaucin ma jarabawa ne, ilimin jarabawa ne, jahilcin jarabawa ne, soyayya jarabawa ne, ƙiyayya jarabawa ne. Tun da ɗan adam ya shigo duniya, wallahi har ya bar duniya, kowane sakan ɗaya a rayuwarsa jarabawa ne, amma bai sani ba. Yana ta rugawa da gudu ne, daga nan ya yi gudu ya je can, daga can ya yi gudu ya je can, daga can ya yi gudu ya je can. Yana zato, yana nema, yana tsammanin abin da babu, bare samu ba. Laqad khalaqnal insana fi kabad, hakika mun halicci mutum cikin wahala. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Za ka sha wahala har ka je ka haɗu da Ubangijinka. Saboda haka mai kuɗi kar ya rudu da kuɗinsa, jarabtansa Allah ya yi. Kuma in baka ci jarraba wannan batun daga duniya, Allah Ubangiji zai nuna maka alaman me za ka tarar ranar lahira. Haka talaka, idan Allah ya jarrabe shi, jarabtansa Allah ya yi. Don haka wannan hadisin me yake nuna mana? Yana nuna mana mu bi a hankali, mu bi sannu sannu, mu bi a hankali, kar mu rudu da komai. Za a karɓi wannan abin cikin sauƙi daga gurinmu, in ma kuɗi, in ma mulki, in ma alfarma, in ma koma meye, cikin sauƙi. Kai ko ba a karɓa ba ma, kai da kanka da ka jefar ka tafi ka gudu,